Kowa ya tsaya zuciya guda a wuri nasa Annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya, baya taɓewa a lahira, mu dai tsaya ga annabi.
Kai, ina zuwa haka da manyan kuloli?
Ai, daga saman goro aka kwatanto min wata mai abinci ana ce mata Anti Fara. Na je na sayo abinci na ₦70, an mun tsada, na je an ce ba a ciko min kulolin ba, ita kuma an ce a ₦100 an zuba min safaya a leda.
Anti Fara wacce na sani?
Eh, in dai abinci take sayarwa ita ce.
To zo in kwatanta ma gurinta.
Muhammadu.
Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Roƙon da
To amma abincin har da yawa za ka siya, na ganka da manyan kuloli haka.
Eh, har na 100 zan saya, a zuba min ragowa kuma a leda, in sauri in je in kai.
Muke a wurin Allah, roƙon da muke a wurin Allah, Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, sannun ku da zuwa.
Samu ga Annabi Muhammadu.
To anti, kwastoma na kawo miki, amma ya sha wuya kafin ya gane gurin.
Na tsaya ga Annabi.
Kamar na nawa za a ba ku?
Na 100 za a zuba a nan.
Ubangiji ka yi mana sauƙi.
Allah ka yi mana baiwa na Garba ɗan Sulemanu mijin Amina Baba. Amin ɗan Garba.
Ubangiji ka yi mana sauƙi.
Allah da ne mana sauƙi, Allah da mana baiwa.
Koren gudu a baiwa zomo, in ya rage a baiwa barewa. Koren faɗa.
Dai babu ruwa.
Kai da ku baiwa bebe.
Yo me za ya ce ɗan Garba? Sai dai ta nuna nuna da hannu.
Shin ko sale
Na raka ka kasuwa abinci, amma ko tai ba za ka yi mana ba.
Allah kai mu ko kuma dan ma bismillah.
Ita bismillah ai ƙara aukin abinci ce a ƙa'idan musulunci.